Duk wanda bai cika ba ya daure ya cika, sannan a cika wa 'yan uwa da abokan arziki.
M Polo TV, kuma subscribe sannan taɓa alama.
Assalamu alaikum. Ku kasance da M Kolo TV a kodayaushe don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Kolo Ubale. Ni ne mai kawo muku shiri a wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta, ina kawo mana shirye-shirye wadda abubuwan da ake cikawa na samun tallafi a Najeriya. To yanzu akwai wani website da ake cikawa. To dama mutane da dama wasu sun cika, amma kuma daga baya kuma sai su gani kamar an rufe. To yanzu sun sake buɗe shi. Ana cikawa har yanzu. Duk wanda bai cika ba ya daure ya cika, sannan a cika wa 'yan uwa da abokan arziki. Mata da wadda ba su da waya a hannunsu da kuma maza wadda ba su da babbar waya, to da Allah a yi ƙoƙari, in kana da babbar waya Android a hannunka, ka taimaka ka cika musu. Saboda ita wannan hanya gwamnatin Najeriya ta fito da shi ne don investment a matasa. Za ta ba su tallafi su yi harkar kasuwanci. To wannan kuma in mutane ba su manta ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har ya cire wannan adadin kuɗin. To yanzu ana jiran adadin mutanen da za su gama cikawa, sannan a fara ba da wannan tallafin. Muna tsammani tallafin ko za su iya fara bayarwa zuwa January, saboda matasa su amfana. Gaskiya matasa da yawa suna zaman banza, ba su da aikin yi. To kaga wannan shi kuma zai tallafa wa matasa. Zan sa website ɗin a jikin wannan bidiyo ɗin namu saboda ku kalla, gashi nan. Sannan kuma zan sa a description, kowa sai je ya ɗauka ya cika. Da yawa mutane a cikin mu sun cika, amma wasu har yanzu ba su san akan cewa ana cika wannan abun ba. Sunan wannan abun NYIF. To NYIF dama kowa ya sani in dai ka shiga. Lalle kuma akwai yadda za ka yi ka cika ɗin. In ka cika, wajen first name naka za ka sa sunanka na first name. Wajen second name, in suna biyu kake amfani da shi, to kar ka sa a middle name, ka sa a wannan surname in suna biyu kake amfani da shi. In kuma suna uku kake amfani da shi, to lalle ka tabbatar sunan da ka yi BVN da shi, to shi za ka sa a nan wajen. Amma in har ka sa ka yi rearranging ba daidai da na BVN naka ba, to gaskiya za su ce maka ma ba za ka baka cikin wanda za su samu wannan tallafin. To amma in har kai ka sa BVN ɗinka daidai, ka sa sunanka na BVN daidai da ka cika nan, to normal ne zai wuce da kai. Masu suna biyu, sunan ku na biyu, masu amfani da suna biyu, na farko za ka sa first name ɗinka, za ka sa shi a farko. Middle name, kar ka sa suna na biyun a middle name, ka tafi last name, other name kenan, wannan kenan surname, sai ka je ka sa sunanka na biyu kenan. Amma in ka sa sunanka a first name da second name, to already ba zai shiga maka ba. Amma ka sa a na farko, sai ka tsallake ka sa na biyu, sai ka sa BVN ɗinka, zai kai ka. Kana shiga ciki zai nuna maka akan cewa ga sunan, ga date of birth naka da kai registration na BVN ɗinka na bankinka. Insha Allahu wannan shine ƙarshen.